Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
الكل صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشيائه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وكذلك من أنكر القرآن أو حرفا منه أو غير شيئا منه أو زاد فيه.
Yace haka nan yake hukunci na man ankara alqur'ana, wanda ya musun alqur'ani, aw harfan minhu, ko ya musun harafi ɗaya daga cikin alqur'ani, aw gayyara shay'an minhu, ko kuma ya canja wani abu daga cikin alqur'ani, aw zada fihi, ko ya ƙara wani abu, kamar fi aikin fadiniya da ismailiya, kamar yadda suke a canja wani abu ko a ƙara ko a rage, ko a ce ma ba a yadda da ƙur'anin ba.
أو زعم أنه ليس بحجة للنبي صلى الله عليه وسلم.
Ko ya raya cewa shi ƙur'ani ba hujja ba ce ta annabi alaihi salam.
وليس فيه حجة ولا معجزة.
Aw laysa fihi hujjatu, ya ce ba wata hujja a cikin ƙur'ani, wala mu'jizatin, ba wata mu'jiza a ƙur'ani.
كقول هشام.
Hudi, kamar maganar Hisham al-Hudi, shi ƙur'ani ba hujja bace, ba wata mu'jiza.
ومعمر
Saimari, ma'amar Saimari shi ma haka ya ce.
إنه لا
yadullu ala Allah, ƙur'ani baya wani nuni akan Allah yadda mutum zai san Allah.
ولا حجة
fi ila rasulihi, babu wata hujja a cikin ƙur'ani da take nuna wa manzon Allah sallama akan gaskiya yake.
ولا يدل على ثواب ولا عقاب.
Wala hukum, baya nuni a bisa wani samun lada ko yin uquba ta lahira, wala hukum, ba wani hukunci ma a cikin sa.
ولا محالة في كفرهما.
Ba makawa wajen kafurta su su biyun nan, bi zalikal qawli, da wannan faɗi nasu.
وكذلك
Firhuma, haka kuma za mu kafurta su domin musunsu da suka yi
بإنكارهما أن يكون في سائر المعجزات للنبي صلى الله عليه وسلم
hujjatul lahu, ya ce suka yi musu cewa wato duk wato tarsashin mu'jizojin annabi alaihi salamu a cikin sun yi musan cewa hujja ce ga annabi alaihi salam.
أو في خلق السماوات والأرض دليل على الله.
Ko kuma musun da suka yi cewa halittar sama da ƙasa dalili ne na samuwar Allah, su ce bai sai da wannan ba.
بمخالفة
Timul ijma'a wan naqalal mutawatir anan nabi sallallahu alaihi wasallam, domin sun saba ijma'i da kuma naƙali mutawatiri wanda yake an karɓo daga jama'a wacce ta fi gaban ta ƙarya daga zuwa jama'a wacce ta fi gaban ta ƙarya har zuwa yau.
باحتجاجه
Haza kullihi, saboda kafa hujjarsa da wa'annan baki ɗaya. Inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi.
Duk aya ce.
Wa tasrihil qur'ani.
Bihi, da kuma kururuta da alqur'ani akan wannan, ya fito kwalo-kwalo ya faɗa.
Wa kadhalika man ankara shay'an mimma nassa fihi alquran.
Hakanan wanda ya musun wani abu da qur'ani ya furci ya faɗe shi, ya nassanta shi.
Ba'da ilmihi annahu min alquran.
Bayan saninsa cewa wannan daga alqur'ani yake.
Allazi fi aydin nas.
Qur'anin da yake hannun mutane.
Wa
Wa masaifil musulmi ne, yana cikin musafin musulmi, sai ya musanta.
Walam yakun jahilan
Bai kuma zama jahili ba ne na wannan.
Wala qariba ahadi
fil islam, ba kuma farin shigan musulunci ba ne, ba sabon tuba ba ne.
Wa hatajja li inkarihi babu annahu lam yasihu naqal indahu.
Yawa, to hujja da ya kafa ta musu akan qur'anin ko abin da ya nassa ya faɗa shi, dalilinsa na farko lam yasihan naqalu indahu, ciro alqur'anin da nassin shi a gurinsa bai inganta ba.
Wala
Balagahul ilmu bihi, sannan sani da wannan cewa ingantacce ne shi bai inganta ba. Wali tajwizul wahami ala naqilihi, ko kuma halatta rudewa da wahami ala naqilihi ga wanda ya ciro wannan nassin. Firuhu bi kainil mutaqaddimaini, zana kafirta shi da tafarkun nan guda biyu duk da yayi cewa lam yasahan naqalu bihi, ko kuma ya halatta musu wahami wanda suka ɗauko, sai a ce kafiri ne.
Li'annahu mukazzibun
lil qur'an, domin ya karyata alqur'ani.
Mukazzibun lin nabi sallallahu alaihi
kuma ya karyata annabi sallallahu alaihi wasallama.
Lakinnahu
tasattara bi da'awahu, amma ya suturta kansa ne da da'awar wannan hujjojin da yake barawa kawai don ya kare kansa ne, amma kafirci ne. Shi ƙur'ani an san lokacin da aka zo rubuta shi shine awwalu nassin duwina fil arabiya. Duk abin da aka samu ƙur'ani shine farkon da aka taɓa rubutawa. Annabi alaihi ya kula da shi, ya riƙe amana. Da lokacin da ya sauka, ko dare ko rana sai an rubuta shi. Yana da marubuta sun kai 41, ko a halin tafiya a kwalin zaman gida, yana sauka za a yi bayani sai su rubuta. In an rubuta ko sai an karanta ya ji, sai sun akwai sakada, mai rubutun ya rage wani abu wajen gaggawa, sai ya ce masa baka sa kaza ba sa, in ya saka sai ya karanta. To haka aka yi ta yi har ƙur'ani ya cika. Sannan duk wanda za a sa shi rubuta sai da hujja, akwai shaida. Ta lokacin sana Abubakar radiyallahu anhu da aka zo aka sami yaƙin Banu Hanifa, hafizan ƙur'ani da yawa suka yi shahada. Sina Umar radiyallahu anhu ya zo ya ce, khalifa, ina ba da shawara littafin nan a rubuta shi, domin aka dogara da hadda, masu hadda suka rasu to fa za a rasa ƙur'ani. Sina Abubakar radiyallahu anhu ya ce shi kuma ba zai yi abin da annabi alaihi bai yi ba. Shi kuma sina Umar radiyallahu bai kara masa bayani ba, zai ce wallahi innahu khairun, na rantse maka da Allah alheri ne abin da ce maka kai. Shi ya tsaya a matsayinsa, shi ma ya tsaya a matsayinsa, da suka zama kamar wannan bai san wannan ba, saboda kowa iya gaskiya sai yake. Amma daga baya sai Allah ya haska kawo sai na Abubakar radiyallahu anhu ya fahimci magana ta sai na Abubakar Umar yan ita ce gaskiya, sai ce a zo a rubuta. Ya kafa kwamiti wanda aka saka Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu ya zama shine chairman na rubutun Qur'ani. Aka saka su Khalid ibn al-Walid, Sabla ibn Sa'ibi, duk aka zuba su a ciki. Aka ce su zo a zauna a masallacin Annabi alaihi salam. To shine aka zo ake rubutawa. Duk wanda izo da wani abu a jikin fata ko a sassaƙe ko a jikin ƙashi ko a jikin dutse, to sai an kafa shaida cewa wane ne lokaci kaza a gaban wane da wane annabi alaihi salam ya sa shi rubuta kuma ya karanta, annabi sai tabbatar da cewa haka yake.
In kuma da ka izo hadda, in ya kawo ta, ba sa yadda da hadda cewa hadda ce Qur'ani ne, sai an shaide shi cewa wannan abin da ya karanta annabi ne alaihissalam ya karanta masa haka, kuma ya karanta gaban annabi alaihissalam, annabi ya tabbatar da wannan, sai da wannan. To da ka suka rubuta Qur'anin gabaki ɗaya, aka haɗa shi ya tabbata, aka sake bi, aka bi, aka bi, aka bi, aka tabbatar komai ya cika. To wa'anda suka yi shaida bayan zamanin suna Usman radiyallahu anhu ya zo aka rubuta shi da lahajatu Quraish, sahabbai wanda suka ga Annabi alayhi salam, suka ji karatun Annabi alayhi salam, suka yi sallah bayan Annabi alayhi salam, suka yi jihadi ƙarƙashin tuta Annabi alayhi salam, suka bi shi aikin haji ruwanullahi alaihim, su 12,000 su ne suka shaida wannan Qur'anin da muke karantawa. To duk wanda ya musanta shi da kafiri ne. Amin.
وكذلك من أنكر الجنة أو النار.
Haka wanda ya musun cewa aljanna akwai ta ko wuta ma akwai ta, ya ce a'a babu.
أو البعث.
Ko kuma ya musun cewa babu tashin alkiyama.
أو الحساب.
Ko kuma babu hisabi.
أو القيامة.
Ko kuma ya ce ba ma kiyama.
فهو كافر
Bi ijma'in, shi yana ya kafurta da ijma'in malamai linnasi alaihi, saboda nassin Qur'ani ya ta faɗa akwai wuta, akwai aljanna, akwai tashi, akwai hisabi, akwai kiyama.
وإجماع الأمة على صحة النقل
Mutawatira, da kuma haɗuwar al'ummar musulmi a bisa ciro shi, ingancin ciro wa'annan hukunce aljanna da tashi da hisabi da kiyama naƙali ne mutawatiri, wato jama'a yastahilu tawaduha alal kazibi, wanda ya wato mustahili ne su haɗa kan ƙarya, su karɓo daga wa'annan su ba wa'annan, su karɓo daga wannan, haka tashin kiyama da magana wa'annan duk suke.
وكذلك من اعترف بذلك ولكنه قال إن المراد بالجنة والنار والحشر والنشر والثواب والعقاب معنى غير ظاهره.
Yawa sai haka ya ce mane tarafa bizalika, wanda ya kirara ya yadda da cewa akwai wuta, akwai aljanna, akwai tashi, akwai hisabi, akwai kiyama, sai dai ya ce innal muradu bil jannati wan nari, shi abin da ya fahimta manufar wuta da aljanna da tashi da nashari da za a yi wato fantsama al'umma da lada da iqabi da za a yi, ma'anan gairu zahirihi, ma'anar ba ta fili ba ce, wani abu ake nufi ba wannan ba.
وأنها
Lazzatun ruhaniya, jin daɗi ne na ruhi kawai. Shi sa su falasifa suka ce ba za a tashi jiki ba, ruhin za a tasa. Jin daɗin aljanna ba na jiki ba ne, ruhi ne kawai. Azaba ta wuta ruhi ce kawai.
ومعان
Baɗina, wace ma'ana ce wace ɓoyayya kawai.
وقول النصارى والفلاسفة.
Wal baɗiniya wa ba'dil mutasawwifa, da faɗan nasara da falasifa da baɗiniya da shashen sufaye waɗansu da suka tafi akan haka.
وزعم أن معنى القيامة
Suka ya raya cewa ma'anar kiyama Almautu kawai, mutuwa ita ce kiyama.
الموت. أو
Fana'un mahadun, ko kuma rashi ne tsura, wato an ƙare kuren shi kenan.
وإن كان
Wan qiradu hay'atul aflak, da kuma karewar aflak, falakai da ake da su, kamar sama, su ƙasa, su taurari, su rana, su na jama shi'ira, su simakul ramik, simakul agzali, duk irin waɗannan su na jama shi'ira, cewa su ne za su ruguje su ƙare babu, kawai shine ma'anar kiyama. Wata lilil alami kuma wargaje. Ba'dil falasifa, kamar faɗa ba'arin falasifa.
وكذلك نقدر بتكفير
Gulatin rafidati, haka nan muke yankewa da kafircin gulatun rafida, wato nau'i ne na shi'a wanda suke yan gani kashe ni, fi qaulihim, cikin faɗarsu, a'immata afdalu min al-anbiya, Cewa su shugabanninsu na Shi'a sun fi annabawa.
إن
Eh, to haka suke tafiya. Haka kuma wanda aka yi mutu'a aka haife shi. To cikin littafin lillahi sun wale tarih, in an yi mutu'a ta daman ba aure ne na dindindin ba, don an samu ciki na waye, ta yi da wancan, ta yi da wancan, sai shi ɗan ya masa wata wata don shigo shigo zurfi, sai ce ai wannan duk ɗan da aka haifa ta wannan yana da daraja ta fitan annabi 70. Wanda haka in ta haifi irin wannan ba za ta ji ko sai ta shafa shi ma ana ganin mai wata albarka ce daban. Amin.
فأما من أنكر ما عرف بالتواتر من الأخبار والسير والبلاد التي لا يرجو إلى الإبطال الشريعة.
Hakanan ya ce mana ankara, amma wanda yi musun ma'urifa bit tawaturi, abinda aka sani da tawaturi, wato an karɓe shi daga jama'a mai yawa zuwa ga jama'a mai yawa, min al-akhbari, na labari da sira da garurruka, amma wannan in yi musu abin ba zai zama ya lalata shari'a ya ɓata ta ba. Wala yufdi ila inkari qa'idatin min ad-dini, ba kuma zai bayi zuwa inkarin ko musun wata ka'ida ta addini ba. Ka in ga kare gazo ta Tabuka, yayi musu ya ce shi ba a yaƙin Tabuka ba, ko ya ce ba a yaƙin Ma'uta ba, Abi Bakarin wa Umar, ko ya ce shi ba amma yi sina Abubakar ba sina Umar ba, Usmana, ko yayi musu ya ce ba a kai sina Usmanu ba, ko ya ce ma sina Ali bai yi khalifa ba. Bin naqali daruratan, wanda aka sani da naƙali aka ciro sa darura, cewa wannan ba abin da zai kore wannan.
Walaysa fi inkarihi
Jahadu shari'atin, in ya musanta wannan ba musanta shari'a ba.
Wala sabila ila
takafiri, to ba a da ta hanyar da za a kafirta shi bi jahadi zalika, saboda musun wannan,
wa inkari
ko ilmi bihi, da kuma yin wato musun afkuwar ilimi akan wannan.
Iz laysa fi zalika aksarun min
Mubahata ce, ya ce ba wani ba ne wani abu ba ne a ciki mafi yawa sai mubahata, shine kawai wato san musu da ganin gaskiya a take, shine mubahata. Ya kaga su Yahudu qaumun buhutun buhut. Wallahi dan Salamu ya goye bayan tafaniya shi da annabi asibirin ga maka ga inda Yahuda suke, ya ɓuya sai ya ce ka tambaye su ne waye. Wallahi dan Salamu suka ce wai wannan mai ilimi ne, dan masu ilimi, babban mutum, dan manyan mutane. Sai da suka gama faɗa sai ya buɗe daga bayan tafaniya ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ce ai mutumin kaza ne, suka bata dan kaza kaza, sai da kaga buhutu haka kurin sai musu da san rufe abu. To duk wannan ba ku ba ne illa wannan.
Ka inkari
Hishamin wa Abbadi waqa'atul Jamal, kamar Hishamu da Abbadi sun musanta afkuwar waqa'atul Jamal wadda aka yi ɗin nan bayan annabi sai bar duniya. Muharabata Aliyin man khalafahu, da kuma yaƙin da sai na Ali ga wanda suka saba masa ya yake su, suka ce duk ba ai ba.
Fa amma in da affa zalika min adadin
Min jihar tumatin naqilina, sai dai kuma wata matsalar da ya fito da ita, in ya raunana wannan min jihati tuhumatin naqil wa ajali tuhumatin naqilina, domin yana musun wanda suka ciro wannan suka karɓo tarihin wannan din. Wa wahamal muslimina ajma, ya wahamtar da musulmi baki ɗaya, ce duk rudu suke. Wani kafiruhu bizalika, to wannan za a kafirta shi lisarayanihi ila ibdali shari'a, to wannan zai ja wu zuwa fata shari'a ce babu ita, domin in aka zama wanda suka ciro wannan duk wahami suka yi kuma ana tuhumar su, to su suka ɗauko shari'ar, saboda haka ita aka rushe gaba ɗaya.
Fa amma man ajma'a
Man ankara al-ijma' al-mujarrada
المجرد الذي ليس طريقه
mutawatir an shari'i, amma wanda ya musun ijma'i wanda yake mujarradi kawai, ba cikinsa babu tafarkin naƙali mutawatiri daga mai shari'a, shine Annabi alayhi salam.
An shari'a.
Ya shine an mai shari'a Annabi alayhi salam.
Fa aksarul mutakallimina min al-fuqaha'i
wa min al-fuqaha'i
والنزار
والنزار في هذا الباب قالوا بتكفير كل من خالف الإجماع الصحيح.
من خالف الإجماع.
Tukallimun da fuka da nuzar a cikin wannan babun sun faɗa da takafiri kulle man khalafa al-ijma' as-sahiha, wanda dai ya saba ijma'i ingantacce al-jami'a li shuru'il ijma', wanda ya cika sharadin ijma'i al-muttafaqu alaihi umuman, wanda aka ittifaqi a kansa, to shine ya kafirta.
Wa hujjatuhum qawluhu ta'ala.
Dalilin sai ta ce faɗarsa maɗaukakin sarki, shaƙiƙin rasula ba da ma ta bayyana lahul huda.
ومن
In shaƙiƙin rasula ba da ma ta bayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina to nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama. Shi to shine duk wanda aka ce ga ijma'i ya ce ya fita, to zai fada kan wannan, sai ya shiga cikin man shazza shuzza bihi ila nari, yadullahi ma al jama'a, man shazza shuzza bihi fin nari. Allah ya kiyaye mu.
Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallama.
Da faɗa manzo Allah mai tsira da mucin Allah da ya ce kafala jama'a ta ƙida shibrin, wanda ya saba jama'ar musulmi ƙida shibrin, to daidai da ɗani ɗaya, gwargwadon ɗani ɗaya, rabaqatul islami min uniki, ya cire igiyar musulunci daga wayansa.
man khalafa qida shibri faqad khala'a
Al-ijma'a, haka suka hakaito ijma'i ala takfiri man khalafa al-ijma', a bisa kafirta wanda ya saba ijma'i.
Wa dhahaba al-akharuna ila al-wuquf
an al-qada'i, wa'ansu kuma suka tafi zuwa tsayawa ko suka cik gabaran yanke kafirta shi, kafirta man khalafa al-ijma', wanda ya saba ijma'i, bi naqalihi ulama, wanda yake banta da cewa nakalinsa daga malamai ne.
allazi yahtassu Wa dhahaba al-akharuna ila at-tawaqquf fi takfir man khalafa ijma' al-ka'ina an an-nazar.
Haka nan kuma wa'yan suka tafi akan tsayuwa, suka cik a wajen kafirta wanda ya saba ijma'in da alka'ina an nazarin, wanda shi ba afkuwa sai ta hanyar nazari, sai an yi bincike, an yi bincike, an yi amfani da hankali da basira.
Katafirin nazami
Bi'in nazami bi'in karihil ijma', kamar kafirta nazam da ya yi inkarin ijma'i shi kuma.
Li'annahu bi qawlihi hadha.
Domin shi da faɗarsa wannan nufin ijma'a salaf, ya saba ijma'i na magabatan al'ummar musulmi.
mukhalif Ala ihtijajihim bihi.
Kariqul lil ijma' ala ihtijajihim bihi, domin kafa hujjarsu da shi, to ya zama khariqul lil ijma', ya keta ijma'i.
Qala al-qadi Abubakar.
Alqadi Abubakar ya ce,
Al-qawl indi.
Faɗa wato magana ne a guri na.
Anna al-kufra billahi huwa al-jahl.
Wal bi wujudi, sha kafirci ga Allah shine aljahal bi wujudihi, wato a jahilci samuwar Allah.
Wal iman billahi.
Kuma imani ga Allah Huwa ilmu bi wujudi, shine sanin samuwarsa.
huwa ilmu. Wa annahu la yukaffiru
La yukaffaru ahadun.
Wala ra'ayin illa an yakuna huwa jahala.
Yace la yukaffaru ahadun, ba a kafirta kowane mutum ɗaya, bi kaulin da magana, wala ra'ayin ko ra'ayi, ila an yakuna wala jahal billahi, sai dai wannan fadar ko ra'ayin ya zama jahilci ne akan Allah, bai fahimci Allah ba, cewa bai da akwai samuwarsa ba.
Fa in asa bi qawlin aw fi'lin nassa lahu wa rasuluhu.
In ya sako da faɗar magana ko aiki wanda Ubangiji ya nassanta shi, manzala sama ya nassanta shi.
Aw ajma'a al-muslimuna annahu la يوجد إلا من كافر.
Kuma musulmi sun haɗu akan cewa ba a samun wannan aikin ko furucin sai daga kafiri.
أو يقوم دليل على ذلك.
Ko kuma dalili ya tsaya akan haka, faƙar kafara, to na ya kafarta.
فقد كفر ليس
Da arjali ƙaulihi, ba dan faɗarsa ba, ba dan aikinsa ba,
لأجل قوله أو فعله، لكن لما
yuƙarin hoshi abin da ya sarƙe da shi min al-kufri na kafirci.
يقارن من الكفر. والكفر بالله
Shi kafirce Ubangiji baya kasancewa sai ta fuska ɗayan fuska uku.
لا يكون إلا بأحد الثلاثة أمور. أحدهما
Na farkon su ahaduha, na farko jahadu billahi ta'ala, to jahilci Allah Maɗaukakin sarki.
الجهل بالله تعالى، والثاني أن يأتي فعلا
Na biyu kuma ya zo da wani aiki
أو يقول قولا
ko ya faɗi wata kalma magana
يخبر الله ورسوله
wa rasulu, wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba da labari, manzon sai ba da labari,
أو يجمع المسلمين أن ذلك
ko malamai suka haɗu anna zalika cewa wannan illa min kafirin, baya faruwa sai daga kafiri.
لا يكون إلا من كافر، كالسجود للصنم
Lami kamar sujada ga gumaka, ilal kana'isi biltizami zinari, da tafiya coci mutum ya ɗauko nan janjamin ya ɗaura ma a sahabi ha tare da ma'abota tafiya can ya shiga ayarinsu fi ayadin a cikin bukukuwansu.
والمشي إلى الكنائس بالتزام الزنا مع أصحابها في أعيادهم، أو يكون ذلك القول أو الفعل لا يمكن معه العلم بالله.
Wal ilmu billahi, ta ce ko kuma ya zamana wannan kalmar a fircin ko aikin ba zai yiwu a ce wanda yake yana da ilimi akan Allah ya san wato ya yi shi ba.
قال فهذا من دربان،
Darabani, wace wayannan sinfi guda biyu ko abubuwa guda biyun nan,
وإن لم يكونا جهلا بالله
ko ba su zama wato jahilci ne da Allah ba.
فهما علم أن فاعله كافر
So alama ce da wato mai aikata su kafirin munsalikun minal iman, wanda ya saɓe kansa daga cikin imani, kan da ake saɓe wato dabba daga fata.
منسلك.
To amma ai hukun ta fita?
فأما
Eh? Ya ce uku.
من بيه
Ya bi ukun ya faɗa. Can na farko aljahalu billahi. Nan da ya ce haza da darabani, ɗaya an yi a tefi ilan aw ya ƙula ƙaula, amma yukbiru Allahu wa rasuluhu aw yujmi'ul muslimuna ala anna zalika la yakunu illa min kafirin.
إيه إيه right
Wannan shine ɗaya kenan. Ko kuma aw yakuna zalika alqawlu aw alfi'lu la yumkinu ma'ahu alilmu billahi,
إيه إيه
shine nabiyin. Don ka hada shi da wancan uku kenan.
uku.
Shi yasa ce fa haza ne darbani wa illam yakuna jahalan billahi, kaga ya cire wancan. Fahuma alamun anna fa'ilahuma kafirun munsalikun min al-iman.
فأما من نفى صفة من صفات الله تعالى ذاتية
Amma wanda ya wato ya kore siffa daga cikin sifofin Ubangiji madaukakin sarki azzatiya, siffa na ta zati,
أو جحدها مستصغرا في ذلك
mustabsiran fi zalika, ko ya musanta yana da sane akan haka,
كقوله ليس بعالم
kamar ya ce Allah ba alimi ba masani ba ne, ba mai iko ba ne, ba mai nufi ba ne, ba mai zance ba ne, da makamancin wannan
ولا قادر ولا مريد ولا متكلم وشبه ذلك من صفات الكمال الواجبة له تعالى.
daga sifofin kamala wanda suke wajibai a ga Ubangiji maɗaukakin sarki.
فقد نص أئمتنا على الإجماع
Hakika malamanmu sun nassanta a bisa wato ijma'i
على كفر من نفى عنه تعالى الوصف
alwasu biha, wata kafircin wanda ya kore wa Allah siffantuwa da ita, wa a arahu anha, ya cire masa ita, ya tsare ita shi daga ita.
وأراه عنها. وعلى هذا حمل قول سحنون
Hunun, akan wannan aka ɗauki maganar Suhununu da ya ce
من قال ليس لله كلام فهو كافر،
namun fa huwa kafirun, wanda dai ya ce Allah ba shi da zance fa huwa kafirun.
وهو لا يكفره المتأولين.
La yukaffiru muta'awwilina, amma shi Suhununu baya kafarta masu tawili kama kaddamna, kama na faɗa, amma a nan ya ce wanda ya kore wa Allah wannan kafiri ne.
إيه Fa amma man jahila sifatan
min sifati min hadhihi sifati, amma wanda ya musanya siffa ko ya jahilci siffa daga wa'annan siffofi.
Fa ikhtalafa ulama hauna.
Ma ikhtalafa ulama'u ha huna, malamai sun yi saɓani a nan. Farahu ba'duhum, shashin su sun kafirta shi.
Wa hukiya zalika an Abi Ja'far.
Fare dabari, an hakaito wani ga Abi Ja'far Dabari wa gairihi da waninsa.
Wa qala bihi Abu
Al-Hasan al-Ash'ari marratan, kuma sau ɗaya an samu Abu al-Hasan al-Ash'ari shi ma ya tafi akan haka.
Wa sahabat da'ifatin ila anna hadha la yukhrijuhu an
ismil imani, wata jama'a kuma ta tafi akan cewa wannan ba zai fidda shi daga cikin sunan imani ba.
Wa ilayhi
Raja al-Ash'ari, kuma Ash'ari sai da wannan maganar ita kuma da ya tafi a can kuma sai dawo wannan.
Qala annahu lam ya'qid
zalika itiqada, domin bai yanke ba itiqadan ya kadau bi sawabihi, wanda ya yanke cewa daidai yake ya tafi akan abin da ya tafi akai din, ya ce kawai shine daidai. Warahu dinan wa shar'a, kuma ya ga addini ne kuma shari'a ne.
Wa inna ma yakfuru
wani itiqada anna maqalahu haqqun, sai dai wanda yake kafarta sai wanda ya kudurci abin da ya faɗa gaskiya ne, amma jahili shi ba shi da tabbas, to da haka ba za a kafarta shi ba.
qalahu haqqun, Wa ihtajja haula'i
hadisi sauda'i, ya wannan wancan kafa hujja da hadisi sauda baiwa ce.
Wa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna ma talaba minha at-tauhid
Annabi alaihi salam talaba min hat tauhida, tauhidi ne ma daga gurinta, la gairi ba wani abu. Ita wannan sauda shi Sharid bin Suwaid Saqafi ne, mahaifiyarsa ta yi masa wasiya cewa ya yanta baiwa mumina. To sai ya je gurin Annabi alaihi salam ya ce ga abin da mahaifiyarsa ta masa, da ya gaya masa, sai Annabi alaihi salam ya sa aka zo da ita wannan baiwa. Wasu Annabi alaihi salam tambaye ta, ya ce aina Allah? Sai ta ce fi sama'i. Man ana? Ta ce anta rasula. Ce ita ka ha'i mumina, yanta ta kawai mumina ce. To shine alƙali ce talaba min hat tauhid la gair, kawai tauhidi, so da lokacin gumaka ake bautawa, to duk hankalin ya tafi a nan. To ita tunda bata yadda da gunki ba, ta ce ai wanda yake fi sama'i, sai ce shikenan ta tabbatar tauhidi, waye ne? Manzon Allah ne. To wannan da shine wa'an suke kafa dalili su ce Allah yana sama. Ana ba ga ba Allah ba haka yake nufi ba, ita ma ko ba haka ba ta da wani yanki akan wani, ita dai tunda ta san gunki ba daidai ba ne, kuma akwai wanda ba a gani, ta ce yana sama shikenan.
Wa bi hadisi al-qa'ili la in qadara lahu
alayya, shine
riwayatin fihi la'alliya
adillullah, in Ubangiji ya sami iko a kaina ko kuma ya takure ni, ko kwale ali adillullah, ko ni zan iya ɓoye wa Allah ne abu Allah ba zai sani ba.
Faghfara Allahu lahu.
Summa qala faghfara Allahu lahu, yace Allah ya masa gafara.
Qalu walau
buhisa aksarun nas an sifati, da za a bincika mafi yawan mutane akan sifofin Allah ko koshi ko kuma aka ƙoƙarin yaye lamarin su, ji da manya alamuha illa al-aqal, aqal da za a samu wanda zai gane sifofin Allah sai kaɗan. Da haka ba za a kafirta mutane akan wannan ba. Allah sarki.
وقد أجاب الآخر عن هذا الحديث
Bi wujuhin, wani kuma ya ba da ansa akan wani hadisi ta fuskoki.
أن قدر معناه
Kaddara, kaddara ma'anarsa shine kaddara, ya kaddara.
ولا يكون شك شكه في قدرة على إحيائه
Ya'i baya shakka a cikin ikon Ubangiji a bisa raya shi.
بل في نفس البعث الذي لا يعلم إلا بشرع.
Illa bi shar'in. Eh, sai dai a cikin nafsir ba'as, wato tashi, wanda shi ko sai a shari'a ka san shi. Sai a shari'a ke sanin wannan tashin. Wani ba shari'a ba mutum ba zai ɗauka za a tashi ba. Ya taɓa ganin mutuwa ake, amma bai taɓa ganin wani ya tashi ba.
ولعله لم يكن رد عنده به شرع يقدر عليه.
Indahum bihi shar'un yuqdau alaihi, wataƙila wannan babu wani shari'a, wato hukunci na shari'a ko ilimi na shari'a wanda yake yanke da ya taɓa zuwa musu ca za a tashi kiyama.
فيكون الشك فيه حينئذ كفرا.
Kufuran, kuma shakka a cikin haka a lokaci zama kafirci, to ba shi da wannan.
فأما ما لم يرد به شرع فهو من مجوزة العقول،
Mujawwazatul uquli, amma abin da shari'a bata zo ba shi kuna daga cikin abin da hankali zai iya halitta shi.
أو يكون قدر بمعنى ضيق،
Bi ma'ana dayyaka, ko kuma kadaran ya zama ma'ana dayyaka. Amma man
ويكون ما فعله بنفسه.
amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahana.
أكرم
To shine kadaran wannan ya takure kuntata masa a samu.
بنفسه إزراء عليه عليها
Alaiha wa yakunu ma fa'alahu bi nafsi izra'an alaiha, ya zama abin da ya aikata wa kansa shine wulaƙanta kansa yi, wa gadaban li isyani hada, ko fushi da saba, wato saban da yi.
وغضبا لإتيانها. وقيل إنما قال ما قاله وهو غير عاقل لكلامه،
Wa huwa ghairu aqilin bi kalamihi, wataƙila ya faɗa abin da ya faɗa bai hankalci abin da ya faɗa ba.
ولا دابئ للفظه،
Biɗin li lafazihi, bai kuma riƙe lafazin ya yi auna su ba.
مما استولى عليه من الأخذ
Alaihi min aljaza'i, domin abin da ya mamaye shi na jaza'u ya ƙwace,
والخشية التي أذهبت لبه
da walkashiyata da tsoro allati azhabar lubbahu, wacce ta tafi da hankalinsa.
فلم يؤاخذ به.
Yu'akhaz bihi, to ba za a kama shi da wannan ba.
وقيل كان هذا في زمن الفترة،
Fi zamanin fatarati, wata wadda aka ce wannan ya zama a zamanin fatara, wato na ƙarancin annaba alaihi salamu, kuma an zo addini ya fara zuwa, mutane farin shiga suna nan da wanjin wancan.
وحيث ينفع مجرد التوحيد.
Mujarradin tauhidi, mujarradin tauhidi a nan yake amfani.
وقيل بل هذا من مجاز الكلام العربي
Majazi kalamil arabi, wata wadda aka ce wani yana daga cikin majazi na zancen larabawa.
الذي صورته الشك
Suratuhu shakku wa ma'anahu tahqiq, wanda surarsa shakka ce amma ma'anarsa tabbatarwa.
له، وهو يسمى تجاهل العارف.
Tajahul al-arifi, a wajen masu ilimin balaga suna ce da shi tajahul al-arifi.
وله أمثلة في كلامه
Wato akwai da misalai da yawa a cikin maganar larabawa. Ya ta'ala, kamar faɗan maɗaukakin sarki, lahu ya tazakkaru aw ya kasha.
كقوله تعالى: لعله يتذكر أو يخشى.
Kaga ba rashin shakku wani a ciki, ya tazakkaru aw ya kasha, tajahul al-arifi litahqiq. Wa qawluhu, da faɗarsa maɗaukaki, aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin.
وقوله: وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال.
Kaga shi ma ba shakku ba ne, inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin, mu ko ku waye akan daidai ko wata, kaga ba a shakku akan wannan. To lanzan laraba ne ana yin wannan.
فأما من أثبت وصفا ونفي صفة
Amma wanda ya tabbatar da wasfa siffantawa, wani fasifata kuma ya kore siffar,
فقال: أقول عالم
zan ce alimun, Allah masani ne. Kaga asbatal wasfa walakin la ilma lahu, to ya kuma kore siffar.
ولكن لا علم له،
Yace Allah mai zance ne,
ومتكلم ولكن لا كلام له.
sai dai ba zance gare shi kuma.
وهكذا في سائر الصفات على مذهب المعتزلة.
Sa'ir sifati ala mazhabil mu'tazila. Eh, haka na sauran sifofi a bisa mazhabar mu'tazila, su akan haka suka tafi.
فمن قال بالمال بما
Bil ma'ali, bil ma'ali. Ma'ali shine magangarar zancen yadda za ta koma.
لما يؤديه إليه قوله
Ilaihi qawluhu, wanda zancensa zai kai gare shi. Wa yasuquhu ilaihi mazhabuhu, wato kuma mazhabarsa za ta kora shi ta kai shi nan, to kafarahu, zai kafarta shi.
يسوقه إليه مذهبه تكفر لأنه إذا نفى العلم انتفى وصف العالم.
In tafa wasu fa alimin, in ya kore, in ilimi ya koru, to sifantuwa zama mai ilimi shi ma ta kora yi.
إذ لا يوصف بعالم إلا من له علم،
Da alimin illa mallahu ilmun, ba a sifantuwa da cewa na alim ne sai wanda yake da ilimi.
فكأنهم سره عنده بما أدى إليه.
Sarrahu indahu bima adda ilaihi qawluhu, wato sun roƙoro, wato bima adda ilaihi qawluhu, da abin da faɗarsa za ta kai gare shi.
وهكذا عند هذا سائر فرق أهل التأويل من
Sa'i firaqi ahli ta'wili min ash-shubhati wal qadariyyati wa ghayrihim, haka yake a cikin sa'ir firaqi ahli ta'wil min al-mushabbaha, masu kamanta Allah da wani abu, wal qadariyyati da qadariya da waninsu,
والقدرية وغيرهم من لم ير أخذهم بمال قولهم بمال قولهم
da waninsu. Bi ma'ali qawlihim, wa lam yara akhazahum bi ma'ali qawlihim, wanda kuma bai ga ai riko da su ba saboda makomar zancen sun za ta gangara.
ولا ألزمهم موجب مذهبهم
Mazhabihim, wanda kuma mujibin mazhabinsu bai lazamta musu ba.
لم ير إكفارهم.
Ikfarahum, wato baya ganin a kafurta su.
قال لأنهم إذا وقفوا على هذا
Domin cewa su iza wuqifu ala haza, in aka tsinkaye su akan wannan ƙalu, za su ce
قالوا لا نقول ليس بعالم،
ba ma cewa shi ba mai ilimi ba ne.
ونحن ننتجي من القول بالمال
Min alqawli bil ma'ali, mu muna kore magana ce bil ma'ali wacce magangararta za ta koma.
الذي ألزمته لنا،
Alzamtumuhu lana, wanda kuka lazamta mana shi muke korewa.
ونعتقد نحن وأنتم أنه كفر،
Da mu da ku duk mun yi itiƙadin cewa an yi haka kafirci ne.
بل نقول إن قولنا لا يؤول إليه على ما أصلنا
Annahu, cewa muna cewa faɗar mu ba a juya ta ai tawilinta wato izuwa abin da zai zama kafirci alama asalnahu, akan abin da muka ɗora shi na asali.
وعلى هذين فعلى هذين المأخذين
Da ma'aka ne a bisa wannan riƙo guda to hanyoyi guda biyu, iktalafan nasu fi ikifari ahli ta'wil, mutane malamai kenan suka yi saɓani wajen kafirta ma'abota tawili.
اختلف الناس في إكفار أهل التأويل. وإذا فهمته
Fa idza fahimtahu, in ka fahimci haka, ittadaha laka al-mujibu liktilafin nasi fi zalik, wato abin da ya wajabta sabanin malamai a cikin haka zai fito tangarangan gare ka ka gane.
اتخذت لك موجب لاختلاف الناس في ذلك،
Wasawabu, abin da yake daidai, tarku ikifarihim, barin kafurta su, wal iradi, da kau da kai, anil hatimi, a bisa wajabta alaihim bil khusran, a ce sun taɓe, kar a yanke wannan.
والصواب ترك إكفارهم والإيراد عن الحتم عليهم بالخسران وإخراج الحكم الإسلامي عليهم
Wa ijra'u hukumil islami alaihim, da kuma zartar da hukuncin musulunci a kansu, fi qisasihim, a cikin kissoshinsu, da kuma gadansu, da auratayyarsu, wadiyatim, da kuma diyarsu ta kisa, alaihim, da kuma yi musu sallah in sun mutu,
في قصاصهم ووراثتهم ومناكحتهم ودياتهم والصلاة عليهم ودفنهم في مقابر الإسلام
kabirul musulmina, da kuma binne su a makabartan musulmi, da kuma sauran mu'amalolinsu.
وسائر معاملتهم، لكنهم غلطوا عليهم
Yugallazu alaihim, sai dai ana gallaza musu biwaji adabi, da ladabi wanda jiki zai gaya wa mutum, didin zajir, da kuma tsawatarwa mai tsauri,
بوجيء الأدب وشديد الزجر والحجر
wal hajar, da kuma ƙaurace musu, hatta yarji'u an bid'atihim, har sai sun dawo daga bid'arsu.
حتى يرجعوا عن بدعتهم. وهذه كانت سيرة قدر الأول.
Kanat ratu sadr al-awwal fihim, sadr al-awwal fihim.
Wato as-sadr al-awwal, zamanin annabi kenan alaihi, zamanin sahaba, to akan haka suka tafi. Sun yi haƙuri da masu irin waɗannan domin ka a girgije mutane, a raba musulmi su rarrabu kuma a raunana musulunci, akan yi haƙuri da su akan wannan.
فقد كان نشأت على زمن الصحابة وبعدهم في التابعين.
Tabi'ina man qala bi hadhihi al-aqwali min al-qadari wa ra'ay al-khawarij wal i'tizali. Yace nasha ala zamanin sahabati, ya faru a zamanin sabon annabi alaihi salam da ko bayan su a cikin tabi'ai, wanda ya faɗi irin waɗannan kalmomi daga ƙaddara, min al-qadari wa ra'ayil khawarij, da kuma khawarijawa da kuma mu'tazila.
Fama azahu lahum.
Fama azahu lahum qabran, duk da wannan ba su ware musu kabari ba, su fidda su daga cikin makabartan musulmi a ware musu ba a yi ba.
Wala qada'u
li ahadin minhum mirasan, ma'ana kadau shine mana'u li ahadin minhum mirasan, ba su hana kowa gado ba.
Lakinnahum
hajaruhum, sai dai sun kaurace musu. Wa addabuhum bidarbi, sun musu ladabi da bulala, wannafi da zuwa a tsare su, qadri ahwalihim, da kuma kashe su gwargwadon halin fitinarsu.
wal qatl ala Li'annahum
fusaqun, domin fasikai ne, sun fita daga cikin da'irar shari'a, dullalun batattu ne, wasatun masu saban Allah ne, wa kaba'irin inda muhaqqiqina, ma'abota kabira ne, manyan zunubi a wajen malamai na shari'a, wa ahli sunnati, da ma'abota sunna.
ashabu Mimman lam yaqul bi kufrihim
minhum, wanda bai faɗa cewa a kafarta su ba a cikin su, sun tafi a haka.
To khilafan liman ra'a
gaira zalika, sabanin wanda ya ga wani haka.
Wallahu
muwaffiqu lis-sawab, Allah shine mai gamdakatar zuwa daidai.
Qala al-qadi Abu Bakar.
Alƙali Abubakarin ya ce sa'ilal wa'adi wal wa'idi, amma mas'alar wa'adi wal wa'idi, wa ru'yati da ru'ya, da kuma makhluqi, wa khalqil af'ali, da kuma halittar ayyuka,
wa amma wa ru'yati, wal makhluqi, wal khalqi, wa baqa'il a'rad,
da kuma wanzuwar a'rad, wato abubuwan da ba jiki ba ne.
Wa tawalludi,
wa tawalludi, da kuma haifuwa, wa shibhiha, da makamancinsa, minar da ƙa'iƙi, wanda suke masu zurfi.
Falman'u fi ikfar muta'awwilina fiha awdahu,
fiha awdahu, wato hani wajen kafirta masu tawili a kansu, awdahu shine mafi fitowa fili.
Iz laysa fil jahl bi shay'in
min hajahalin billahi ta'ala, domin jahiltar wani abu daga cikin wannan bai shiga cikin jahilci da Allah ba.
Wala ajma'a al-muslimuna ala
ikfari man jahila shay'an minha,
shay'an minha,
kuma babu ijma'in musulmi a bisa kafirta wanda ya jahilci wani abu daga wannan.
Wa qad qaddamna
fil fasl qawluhu, mun gabatar a cikin fasalin da yake gabaninsa na zance, suratul khilafi, da ala da sura ta saɓani, fi haza, a cikin wannan, an i'adatihi, abinda muka gabatar ya wadatar zuwa sai an sake maimaita, ba sai ya sake faɗarsa ba, bi haulillahi ta'ala.
min al-kalam, wa fi hadha, ma agna
Shine wannan sai wanda ya karanta firak wajen su mu'tazila akan alwa'd wal wa'id da ru'ya, shine ta ganin ubangiji a kiyama, sun ci san ba za a gan shi ba. Kaga su zama sharidu akai suka tafi. Shi yasa ke cewa ganin Allah subhanahu wata'ala wato ya tabbata ga annabi alaihi salam, amma lil mu'minina iz bi ja'iz ulliqat haza wa lil muhtari dunya sabatat. Mu'mine za su ganshi. Annabi alaihi ce satarawna rabbakum kama tarawna hilala, yanda ake ganin jinjirin wata ba mai turmutsu mutsu aka zaga ubangiji. Kalla innahum an rabbihim yawma izin lamahjubuna suma innahum lasalul jahim. Wanda za su zo a kare su za su gani ba, wannan wuta za su. To shi zama shiri sai ce ba za a gani ba. Da ko makhluk Kamar Qur'ani a ce makhluki, da kuma khalqil af'al, cewa bawa shi ke halittar ayyukansa. Da wannan abu sai daƙiƙai masu zurfi, to wanda bai jahilci wannan ba za ka kafurta shi ba. Alhamdulillah. Qul qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.